Bala Salamatu ya haƙura, ya koma gefe ɗaya, ya koma Mina. Allah ji kan Shehu Shagari, Allah mai gafara, jiya bar duniyar nan tuntuni ya haƙura, tun da ake siyasa yake komawa, ya koma ya miƙe hannunsa. Salamatu ya haƙura, duk sun yadda zamanin su, duk wa'annan mu tafi. Abubakar Abdulsalam yana nan a raye, amma ya haƙura ya bari lokacinsa ya shige. Salamatu, wannan shugabannin ƙasashe ne wanda kowa sai ya tsaya an sai an tsaye da kowa ma kafin su zo, ba wai za su shige bane a tsaya kafin hanyar da za su bi ba a bi, amma duk sun haƙura, lokacinsa ya shige. Yar Aduwa ya shige, ya ma bar duniya gaba ɗaya. Mu dawo kanan da ya riƙe. Salamatu ya duba waɗanda suka riƙe kanan nan, amma sun haƙura a siyasa. Ya ki duba Abubakar Rimi, sai da ya haƙura siyasa. Duk wata izzan mulki a gabanmu muka ga yana wa Abubakar Rimi izzan mulki, amma Abubakar Rimi haka zai kame akan kujera ya haƙura. Yau ya gama ya haƙura, ya zai a gaban ka ya zo ya zauna a gaban ka ma bi ba abin da ya bi abin da kai, saboda ya yarda da Allah lokaci ne. Mahaifinki muna kallo Sabo Bakin Zuwo ya haƙura, lokacinsa ya shige, shi ma ya koma ya kama nasa, yau yana ya koma ga Ubangiji Subhanahu Ta'ala, Allah ji kansa, shi ma ya haƙura. Yanzu duk da ya haƙura, ku zuwa ku ce wani abu ga ku ƴaƴansa kun haƙura, ya haƙura. Salamatu, ga Kabir Gaya ya riƙe jihar nan, ya kamata ya haƙura, lokacinsa ya shige, ya koma gefe ɗaya. Ga Malam Ibrahim Shekarau da ya shau biyu a jere, a jere Malam Shekarau ya yi, amma yau ya yarda shi ma lokacinsa ya shige. Kina ganin gwamna Ganduje zai zauna a wannan kujerar, Salamatu shi ma ya zauna a wannan kujerar Salamatu, saboda yadda lokaci ya shige. Kai kaɗai ne, kai kaɗai ne ba za ka yarda lokacin ka ya shige ba. Kwankwaso, ba za ka yarda zamani ya shige ba. Ka ƙi haƙura, ka kamo wannan har sai duniya ta kore ka da kanta, sai duniya ta baza ka ta kore ka. Ka haƙura mana sauran mutuncinka da darajar ka, ka koma gefe ɗaya, Kwankwaso. Amma baka yadda zamanin ka ya shige ba. Kullum kai abin da kake faɗa kamar kai ne gwamna. In mun dawo za mu lalata kaza, in mun dawo za mu rusa kaza, in mun dawo za mu ƙwace kaza. In kai ne za ka dawo? Ka san wanda zai dawo ɗin ma ko shi ne babban abokin faɗanka na tsiya? Ka sani Wanda ka sani ko shi zai ɗora ma hawan jini zuwa asibiti?
Wanda ya aminta da shi ɗin?
Ka san shi, ka sani yadda duniya take. Kana faɗan abin da baka sani ba na gobe. Kwankwaso, kullum burin ka kai ka faɗi kuma Ga abin jin haushi, duk zancen da Kwankwaso yake an daina yin irinsu, wallahi an daina.
Ba lissafin siyasa bane, Ali Baba.
Zance da ake yanzu wanda balaga, wanda yara na baya za su koya na siyasa, su koyi kalmomi irin yadda Malam Aminu ya koya mana, irin wanda Rimi da babanki suka koya mana, irin yadda su Malam Ibrahim Shekarau suka koya mana zance na balaga, na basira, na hikima, na ilimi. Amma ka zo kana ta kiran sunan dabbobi da sunan wasu abubuwa, gora ɗan ujile, jambaki.
Wannan kana gurin fa aka yi, Ali Baba.
Wuju wuju.
Kana gurin aka yi wannan.
To wannan ya shige, wake da yayin wannan zancen?
Misa baka hana shi ba a lokacin, Ali Baba? To kana kan podium ɗin.
Ai lokacin Da ya ji, ai lokacin
Saka dan jari ka saka ce dan tsaya Madugu.
A'a, a lokacin gani yake ana yin wannan zancen, amma yanzu irin wannan zancen ake yi, wallahi sun daina mai dariya ma in yana zance. Da ina da je wai wa gwango da an daina yanzu. In yana shiru suke, shi da kansa bai ke tafa a kansa.
To kiran sunayen mutane da yake a gurin
Ya faɗi magana ya ai shi da kansa in Kwankwaso ya gama sai kuma ya tafa, ye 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 ne yaya haka yake tafa kansa, ya tafi wasu su tafi.
Kiran sunaye da yake fa in ya hau kan podium ya ce Allah ji kan wani a guri kaza, ba ka jin ku duk waɗannan ba tuna motsawa ƙananan hukumomin yake ba, Ali Baba?
Ai ba kiran su zai ba, ya je gaisuwar su, shine abin tambaya, ya je gaisuwar su.
A gashi ko yanzu ma kafin ma mu zo kan nan ma, alal misali.